Ni na sha wahala ta gini kan ƙauna, amma tashi ɗai ke kin zub da katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga. Hauwa Katanga dai jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai waɗanda tarihin Kannywood ba zai manta da ita ba. Kuma Bafulatana ce haifaffiyar jihar Kano, wato Rijiyar Lemo. Hauwa Katanga haihuwar Kano ce, amma kuma girman Saudiya ce baki ɗaya. A Saudiya ta girma har ta isa aure, aka yi mata aure sannan ta dawo nan Kano ta yi aure a Daura. Kafin nan ta shiga harkar masana'antar shirya fim, inda da ƙyar ta shiga harkar fim. Da ƙyar ta shiga harkar fim. Kun san wane fim ne ya fara jan hankalinta farko a shirin fim? Shine Kin Ci Amana Ta Wasila. Akan Wasila an kusan mata dukan tsiya 'yan ƙawayenta, saboda kullum za a zo a ce ba mu aron fim ɗin Wasila na uku, ba mu aron fim ɗin Wasila na uku. Kun san a da da ƙasar ake yawo ɗin na haka, to gidansu ne kaɗai suke da fim ɗin Wasila ɗin nan a cikin layin nasu. An ara, an ara, har ya fara sikiratin, sai take cewa ba za ta bayar ba. Ƙawayen da suka ce to in ba ta bayar ba a je a yi mata dukan tsiya a karɓi Wasilan nan a hannunta. To kin ji Wasila ko? An kusan dukan Hauwa a kanki. To shine Hauwa Katanga take ta son fim, aka girma da san abin a hankali a hankali, amma ba za ta iya furtawa tana so ba. Har sai da ta girma sai ta ce wa mahaifinta ina son ne fim. Ya mata faɗa ya ce ba wani magana fim da zaki, fim ɗin lafiya ya hana da yi. To kuma akwai wata ƙawar Maimuna ce, matar Ali Nuhu, Maimuna. Ƙawarta ce sosai kud da kud. In za ta je ta ɗan raka ta gidan Maimuna, a je a gaggaisa a dawo, a gaggaisa a dawo. Sai ran nan katsam sai ta ce wa Maimuna wallahi ina son ni ko ne fim da sauransu. Ita kuwa saboda Maimuna tana da karamci da kirki ba laifi, alhamdulillah Maimuna tana da wannan kirki da sauransu. Sai ta gaya wa Ali Nuhu cewa ga ƙanwata tana son fim. To kuma shi tsarin Ali, ko kin faɗa sai ya tattaki gurin mahaifinki, ya tabbatar da ido da ido ya ga mahaifinki sannan za a yi magana fim ɗin ma. Haka kazalika Ali Nuhu bai ƙasa a gwiwa ba, ya ɗauki Hauwa ƙasa suka tafi gurin mahaifinta. Ya ce ta ce tana son ta fim kaza kaza, da izininka ko da a'a. Mahaifin dai da ƙyar sai da ya ga Ali Nuhun ya tabbatar da nagartarsa da maganganun da ya faɗa, sai ce ga ta nan in za ta yi ɗin, tunda na ji maganganunka sun burge ni, amma amana, amana. Kuma cikin ikon Allah Ali Nuhu ya karɓi amana nan ta Hauwa Katanga, domin ta ce ita ba ta da uban da ya fi Ali Nuhu, shi ne ubanta kuma shi ne farkon daratanta a masana'antar shirya fim. Ko fim ɗinta Katanga shi ne farkon fim ɗinta. Ta ce na samu tarbiyya kuwa. Daman duk jarumin ta zo gurin Ali Nuhu sai aje ta gefe ɗaya zauna da ita, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Irin faɗan da uba zai yi wa ‘yarsa dai haka a zaune haka yake wa ‘yan matan nan. Sai dai in kin ƙi za ku raba zare da shi. Dan shi ma ba shi da haƙuri in an taɓo shi irina ne da haka muke. Amma akwai kirki da mu'amala da kirki da son jama'a. Ana ta zaune ana zaune kuma sai aka yi sa'a ita Hauwan da ya ba laifi ta bi wannan sharaɗin na mahaifinta da kuma shi uban nata na biyu wato Ali Nuhu. Wannan yarinyar Hauwa Katanga idan ka zo za ka yi aiki da ita duk inda magariba ta yi hankalin fa Hauwa ya gida. Dan ta ɗana min nima wannan abu, na zo ina ta jan haushinta a lokacin nan. Na ce ta ce min in ba za ka yi bari wani tafi gida ni in ga kuɗinka 3,000 na bata 3,000 na lokacin. Wajen 200,000 ce ko 300 lokacin 3,000 ɗin nan. Na ce wallahi sai kin ƙara samun aiki na ki tafi, wallahi sai kin ƙara samun. Da ni da wani yaro ya sharo min da alaka mawaƙin nan. Na ce Hauwa ta yi masifa wai tafiya ta tafi. Ashe akwai sharaɗi da mahaifinta ya bayar kuma Annu ya ɗora mata wannan sharaɗi MD namu. Hauwa ta ƙi ƙarasa aikin da aka samu a daddafa aka ƙarasa sun uku na. Na ce ai mata bit by bit kawai ta ƙarasa, ba sai an karanta script ɗin nan ba a lokacin. Na ce ai shaf shaf a sallame ta. Aka yi a gama kuma Hauwa ta gama aiki lafiya. Ban ma ƙara jin Hauwa, ban ƙara ganin Hauwa ba. To sai kwanan nan Hauwa tana ɗan bibiyar ganin midiya, amma ko ba sunanta ba ne ba ma a gane ita ce ba baki ɗaya. Sai Allah ya jefo ta aka same ta a saboda neman ta suke masoya. Ina Hauwa Katanga, ina Hauwa Katanga. Ita dai bata cikin group ɗin 'yan fim, bata mu'amala da kowa ɗan fim.
Da sauransu. To kuma ita dama Hauwa dama irin dai mace mai kirki, mai mu'amala mai kirki. To alkhairin da aka yi mata a Kannywood ɗin na mai girman Ali Nuhu, to shi ya sa aka samu labarin nan da ƙyar ta ce ita ba ta da problem. Tana kuma gaida babanta Ali Nuhu, tana kuma godiya da irin tarbiyyar da ya ɗora mata. Sannan kuma tana kira ga sauran 'yan baya da su riƙe wannan tarbiyyar da ake gaya musu a farkon zuwan sun zo fim, su riƙe mutuncinsu, domin mutunci tamkar kofin shayi na tangaran ne, ba a ko'ina ake samunsa ba. Ita rayuwar 'ya mace ƙalilan ce, ba 'ya mace ɗin ba, mu kanmu ma ƙalilan ne, ba lallai ba ne mu maimaita shekarun da muka samu a can baya. Wata rana sai labari, wata rana mutuwa za mu yi, sai dai fatan Allah ya sa mu cika da imani. Idan babu tsufa akwai mutuwa. Duk abin da za ka yi kasancewa Allah na kallon ka, sannan kuma kana yin sa ne ko posting ka yi, ka san me ka sa a kan shafin ka, wanda in ka mutu ya zama shi ƙarshen posting ɗinka, mutane da wannan abu za su tuna da kai. To kun ga kenan Hauwa ta yi rayuwa mai kyau da inganci, sannan kuma ta zama madubi ce ta sauran jarumai na baya, domin ta riƙe mutunci. Kuma ba abin da aka rabu da Hauwa sai lafiya aka rabu da Hauwa a cikin masana'antar Kannywood. Babu wanda zai ce ga ƙorafinta ko shigar banza ko maganganun banza ko zama a location a cikin maza da sauransu ko cire ɗan kwalin nan shiga shiga. To zamanin su ma babu ma wannan. Tana da ɗanta guda ɗaya a Saudiya. Muna fata Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da wannan mijin naki mai albarka mai haƙuri. Ubangiji Allah ya sa mutuwa ta raba ku. Ku ci gaba da kallon shafin nan namu Facebook ɗinmu, Bini Bala Rabi'u Facebook, domin samun cikakken bayanin da muke ɗorawa a wannan Instagram ɗin namu da TikTok ɗin namu, Gwammaja Entertainment. Muna yin su ne domin nishaɗi, ba wani abu muke samu, kawai nishaɗi ne na masoyanmu, wato kusan mutanen dauri, wato mutanen da suka gabata, jaruman masana'antar shirya fim, wanda da su aka gina tubalin Kannywood ɗin. Za ku iya ba mu tallan kamfani, tallan duk wani hajar ku da kuke sani, za ku iya mana magana ko kuma na DM ko kira mu a lambar waya mai suna 081033548. Katanga, katanga, katangar ƙauna, katanga.